Ismail direba ne ya zo yana buƙatan ganawa da kai.
Ce shigo mana.
Okay.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam. Ah, tashi zauna akan kujera ka zauna da Allah bai nan ma. Ai ni ce ka zauna, kar ka mun musu ma ka nuna tunda ni na ga maka kai mun wani musu. Muhimmiyar magana ce nake so na yi da kai. Na san baka da masaniyar dalilin da yasa ne kiranka.
Eh, yallaɓai, ban san komai ba.
Na san ba za ka sani ba. Amma kana da masaniyar cewar mai girma gwamna ya sallami direbansa ko?
Eh to, na samu labarin auren 'yan uwana direbobi.
Gaskiya suka faɗa Ismail. Mai girma gwamna ya daɗe suna aiki tare da direbansa tun yana sanata a majalisar tarayya, kuma ya daɗe yana haƙuri da shi saboda irin munanan halayensa. Ka san ba wanda ya san mai gidansa irin direba, kai ka san haka. A direban nan ya kasance yana yawan sace-sace. Akwai kuɗi da aka ajiye a buɗin motar mai girma gwamna, direban nan ya sace kimanin dala 200,000. In ka auna su sun kai wajen miliyan 30 kenan.
Miliyan 30?
Ba wannan ne abin da ya fi damun gwamna ba. Irin duk maganganun da suka yi sai kwashe je faɗa a waje. Sannan kowa ya zai yi gwamna yana tsoron a ce direban ne na kusa da shi. To dalilin haka yasa ya kirawo shi ya ba shi haƙuri kuma ya kore shi daga aiki. Mai girma gwamna ya same ni da tuntuɓa masa a cikin direbobin gidan nan wa zai samu mai amana da tsoron Allah. Saka direbobin da suke gidan nan kowa ya kawo cappa ya kai cin hanci ga matana da 'ya'yana, wanda kuma kai kaɗai ne baka yi yunƙurin yin hakan ba. A sannan mutum ne kai mai riƙon addini da yawan bin jami'i, kuma na daɗe muna yin tafiye-tafiye da kai, ina kula da kai. Duk lokacin da ka dafa sitiyari kana da yawan yin addu'o'i. Sannan ka kai kimanin wata 2 kana aiki a gidan nan, amma ba wanda ya taɓa kawo min ƙararka da ka aikata wani abu a ofishina. Saboda haka ina yi maka murna, daga yau ka zama sabon direban gwamna. A'a, me na kuka kuma? Ai wannan nufi ne na Allah kawai, Allah ne ya yarda.
Yallaɓai, matata kawai nake tunawa.
Me faru da matar taka?
Saboda za ta fi kowa jin daɗin wannan maganar, sannan kuma za ta fita daga zargi da ita da ma'aifiyarta a idan duniya.
To wataƙila akwai abin da kake so ka faɗa min dangane da matarka.
Yallaɓai, idan ka ji labarin nan sai baka mamaki. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ga dukkan alamu wani abu ya faru da kai yau, ko kuma an faɗa maka wata magana mai daɗi don na ga bakinka har kunne. Yau da motar ofis ka dawo?
Ni jikin da zan baki amsar tambayoyinki har ma da wanda baki sani ba.
Direban gwamna fa kace, amma gaskiya wannan mafarkin yayi kama da zahiri.
Ba mafarki ba ne Hindatu. Yau ma fa ni na tuka shi da kaina. Ashe mutumin nan in gaya miki baya kyaman talaka. Har ma ya ce in gaishe ki ba.
Ni?
Ke mana? To, ya ce cewa yayi in gaida iyalina. Ina da wani iyalin bayan ki?
Allah Allah alhamdulillah. Allah na gode maka da ka kunyata jahilai.
Allah subhanahu wata'ala yana cewa tulijin layla fil nahar wa tulijin nahara fil layl wa tukhrujul hayy min al mayyit wa tukhrujul mayyit min al hayy wa tarzuqu man tasha bighairi hisab.
Allah yana azurta duk wanda ya so ba tare da hisabi ba.
So yanzu sai ki shirya, za mu fita saboda ki ɗana motata. Sannan kuma za mu je mu gaida Umma, sannan kuma mu yi mata albishir.
Kamar na ji ka ce motarka.
Motata mana. An gaya miki direban gwamna wasa ne? Ai dole mu mallaki motar kaina. Saboda duk lokacin da aka kira ni, na zo akan lokaci. Yanzu abin da nake so, gobe za mu tattara mu tare mu koma can sabon gidan da aka bani. Domin kin san duk wani direban gwamna yana zama kusa da shi saboda kira na gaggawa. Sannan kuma gidan akwai kujeru da gadaje da kayan kallo.
Kar ka sa na suma maka yanzu nan a nan gurin.
A'a, dan Allah karki suman.
Na gida.
Ɗakuna nawa ne ga baki ɗaya gida?
Ɗakuna uku ne da falo biyu.
Ba laifi. Gidan ya yi kyau, sai mu je ki nuna mu ɗakunan.
Oke to.
Zakiya, ya zaki shigo gida da mutane ba tare da sani na ba?
Haka ne da ashe ba da sanin mijinki kika sai mana zaki sai mana da gidan ba.
Alhaji, kai haƙuri. Ita ta kawo mu ta mana ƙarshe nan gidanta.
Malam, mu ci gaba da harka. Wannan gidana ne, babu ko sisin shi a cikin gidan nan.
Ai ba mun ka je ki sai da gidan ba. Mu je ki nuna mana ɗakunan.
Na sayar muku. Ba ran tsaya yi wani jayayya da ku ba.
To yanzu sai mu je ofis a yi rubutu, sai mu baki kuɗin ki.
Yanzu me dalilin ki na sai da wannan gidan?
Saboda gidana ne. Ko za ka hana ni ne?
Amma ai kin san abin da ya rage mana kenan ko?
Ko dai shi ya rage min. Allah ya wadaran auren mai ƙashin talauci. Wata uku fa da auren mu duk ka talautar da ni. Ka zo kana ban labari wai akwai wata yarinya mai farar kafa. Na baka jari, na baka jari. Har na gaji da baka jari, ban ga alamun arziki a tattare da kai ba.
Fara kafa fara, kafa fara, fara kafa fara, kafa fara, fara kafa fara, fara kafa fara.
Ina neman gafararka ya Allah. Ka yafe mini akan yadda da ne da maganganun jahilan bayinka. Lallai arziki da talauci a hannunka yake, kuma kai kake rarraba shi ga duk wanda ka so daga cikin bayinka. Kuma babu mai ƙashin arziki ko kuma mai ƙashin talauci a cikin bayinka. Kowa yana wadatuwa ne daga abin da ka bashi. Talauci arziki ne, kuma wadata ma arziki ne. Duk wani wanda yake rayuwa a cikin duniya talaka ne, ba za a gane mawadaci ba sai a ranar lahira.
Ki daina kuka Umma, taruwa ya kamata mu wa Allah godiya.
Umma, ki daina kuka, kukan ya isa haka.
Tun da na ce a gefen gidan nan akwai ɗakuna, ni na ganin ya kamata ce Umma ta zo ta zauna da mu a nan ko?
Ba zan iya zama a cikinku ba, Ismail. Ba zan iya ba.
A matsayin uwa na ɗauke ki Umma, ba suruka ba. Saboda ba ni da wata uwar da tafi ki a duniyar nan. Muna da buƙatar ki zauna kusa da mu Umma, saboda waɗansu shawarwari.
Sai mu je mu kwaso kayan ki ko?
Shikenan. Allah ya samu dace.
Na yau na dama mai suna.
Ina zaki?
Zan bar gidan nan mana. Ai ba gidana ba ne. Saboda na riga na karɓi kuɗin shi yanzu. Kai ma kamata kai maza ka bar gidan nan tun kafin dare ya maka. Ka su cire ka da ƙarfin siya.
Da igiyar auren nawa kan?
Ni Dubai zan tafi. Zan je ne kasuwanci. Da sauran kuɗina da suka rage a hannuna. Dan Allah ina so ka sake ni. Ko da zan samu sa'an kasuwanci na.
In sake ki ba kika ce?
Kwarai kuwa, ka sake ni. Idan kuma baka sake ni ba, zan yi tafiyata in ci gaba da harkokina bayan da ka iya da ni.
Shikenan. Ki je na sake ki.
Na gode da sakin da ka min kai tsaye. Ba zan ja maka Allah ya sa ba, duk da jafa'in da ka jefa ni a ciki.
Kwana nawa za ka yi?
Sati 2 zan yi.
Kai. Amma fa gaskiya mai gida kana yawan tafiye-tafiye. Baka wata ɗaya a gidan nan fa.
Ani abin da ya fi damuna shine jimawa da zan yi ba tare da ke ba. Amma da ya kasance tafiye-tafiyen shine ai hanyar samu ce kwana. Kuma duk tafiya da muka yi kwana ɗaya 20,000 ake biyo mu. Sau da yawa ma abokanansa idan suka kawo ziyara suka mana kyauta. Kada ki manta fa wancan dawon da ne 200,000 na dawo da shi gidan.
Haka ne. Amma kuma ya na ga kaman kana ciki kwana biyun nan ne.
Wani ai daga ke ne ba da kuɗi na ba ne.
Shikenan ba komai.
Ina ganin bana za mu je aikin haji. Da ni da ke da Umma. Da an bani kyautar kujera ɗaya kin ga zan biya mana guda biyun kenan.
Kar ka sa na suma yanzun nan.
Dan Allah kare ki su mun.
Na gode.
Ya.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin summa amin.
Na gode wa Allah da ya canza min miji mai yawan tawakkali da tsoron Allah. Mu'amalarka da mahaliccinka ne ya canza maka tsarin rayuwa. Kamun albishir mai daɗi, ni ma ba zan barka haka ba. Wata 2.
Ki bari dan Allah. Hindatu. Hindatu.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Aminu, kai na gidan nan?
Ni ne.
Na yi mamakin ganin ka a gidan nan, Aminu. Dan ka ce min ba za ka taɓa zuwa gidana ba, saboda kana tsoron Hindatu.
A yanzu ai ni ne abin tsoro, Ismail. Lokacin da aka min kwatance gidan da aka ce shine gidanku, ban yadda ba. Sai yanzu na zo na ganku.
Saboda me? Ba ka tunanin cewa Allah na iya canza mutum dare ɗaya?
Na yadda. Saboda ya faru a kaina. Yanzu ma na zo neman gafara ne, amma ina so ka min izini.
Ga ka ga tana.
Ina so ki gafarta min Hindatu. Hakika ban kyauta ba. Na tabbata jahili mara tauhidi.
Dukan mu jahilai ne, Aminu. Saboda duk mun yarda da camfin da mutane ke yi. Mijina ne kawai ya yi ƙarfin ikon yarda da ikon Allah, kuma na gode wa Allah da ya nuna wa duniya camfi ƙarya ne.
Ina so da ki gafarta min.
Ba komai, na yafe maka.
Ya za ka je, abokina?
Ban da inda zani. Saboda halin da ake ciki yanzu ma squatting nake yi a gidan ɗan Asabe.
Ka fi ƙarfin haka, abokina. Har abada bani da aminin da ya kai ka. Goma zan yi tafiya zuwa Lagos tare da gwamna. So idan na dawo ina so ka kawo takardunka. Ina da wajaje wurin 10 da zan iya samun maka aiki. Sai inda ka zaɓa.
Na gode, Allah ya saka da alheri.
Ga wannan. Ba yawa, amma ka haƙuri kafin na dawo.
Allah ya bazumunci. Hakika na yi godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sa kai ka aure Hindatu. Ba don haka ba da wannan arzikin wani gurin zai tafi.
Subhanallah. Na faɗa maka mutum ba shi da halin da zai iya azurta wani. Ko da Hindatu ko babu ita zan zama abin da na zama.
Astaghfirullah. Allah ya yafe mu.
Yanzu Hindatu shiga baya mu tafi ko? Shiga mu je na rage ma.
A kakku da mu zan hau mashin zan ci.
A'a, dakata abokina. Ina so ka nuna mun cewa wannan abin ya wuce. Ni ne ce ka shiga.
Dama mai suna zo ki dube da masoyiya, ki dube da masoyiya, ki ce da masoyiya, ki ce da masoyiya, kar da ki bar da masoyiya,